Mun fahimta? Aya na huɗu da nake son kafa mana hujja da ita shine ayan nan ta cikin Suratul Isra'i, wanda hudubar mu ta juma'an da ta gabata ita ce ta zamo wato topic inda muka tattauna a kanta, cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka kuskura a jika kana faɗin maganan da ba ka da ilimi a kansa. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji da gani da zuciya, Allah ya ce dukkan su za a tambayi ɗan adam game da su a ranar kiyama. Waɗannan na gabatar da su a matsayin nasiha ne ga wasu malamai masu majalisi da wasu marubuta a yanan gizo da 'yan fashin baki da dukkanin 'yan social media waɗanda suke so su yi magana kan wannan ƙadiyyan. Waɗannan ayoyi guda huɗu su zamo madogoro gare ku. Kar ka kuskura ka shiga abin da baka da ilimi a kan shi. Kada ka kuskura ka yi magana kan abin da baka san inda ya faru ba. Kada ka kuskura a ji ka ka afka ma mutuncin wani mutum ko wasu mutane kan abin da kaga wani ko wata ta shigo midiya kawai ta faɗa ko ya shigo midiya ya faɗa. Na san wannan maganar da nake wasu za su zage ni, wasu ba za su ji daɗinta ba, amma idan ka koma ka yi tunani, ni masoyinka ne, saboda ina gaya maka abin da idan kai riko da shi ne za ka tsira da mutuncinka a duniya, sannan gobe kiyama ba za ka samu matsala kan wannan ƙadiyya ba. Allah ka gyara zukatanmu. Gaban zance na biyu, wannan baiwar Allah da ta fito ta yi magana, da gaske mata ce ta marigayi malaminmu Malam Muhammad Awal Adam Albani. Wannan baiwar Allah matsayin uwa take a wurinmu, matsayin uwa take a wurinmu. Waɗannan ‘ya'ya da ta ambato duka matsayin ƙanne suke a wurinmu. Allah ya musu albarka. Amma akwai abin da nake so mai sauraro ya sani. Wannan matan fa tun kafin Malam Awal ya bar duniya da shekaru ba sa tare da ita. Ba matar shi bace wacce ta mishi takaba na rasuwan shi, ba sa tare da ita. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wai me yasa wannan matsalan tun da Malam Awal ya rasu ba ku taɓa jin ta a media ba sai yanzu? Abinda take faɗa cewa ana musu, har ake fira da ita take zub da hawaye. Idan irin wannan rikon ɗaliban Malam Albani suke musu, me yasa tun da Malam Albani ya rasu yau shekara 11 kenan, me yasa ba su taɓa fitowa sun koka ba sai yanzu? Ita kaɗai tana da 'ya'ya tara, sauran matan ba san adadin 'ya'yan da suke da shi ba, duk suna da 'ya'ya. Waɗannan jerin gwanon 'ya'yan tun da Malam Albani ya bar duniya, idan ba a ɗaukan nauyinsu, me yasa ba su mutu ba? Ba su da dangin iyaye mata ne? Me yasa ba su taɓa tunanin kai ƙara ko kuma fitowa midiya su yi magana ba? Wannan abu ne da ya kamata kowa tambaye kanshi. Domin na ga wasu marasa kunya sun fara fitowa suna cin zarafi da cin mutuncin malamanmu waɗanda su ne khalifofin Malam Albani yanzu haka, wanda kuma na rantse da Allah waɗannan mutane suna iyayensu. Duk mutumin da bai san me ake, wata irin waina ake toyawa a wurin ba, ina baka shawara ka ja bakinka ka yi shiru. Idan kuma lalle kana so sai ka yi magana, to ma Zariya minkum bi ba'id, Zariya ba nesa ba ne. Ka niki gari ka je Zariya ka yi tambaya ka ji me ke faruwa. Amma mujarradin wannan maganan da wannan bayar Allah ta fito ta faɗa, idan ka ɗauka, ka ɗauka, kuka ɗauka, za ku yi gini a kai na cin mutuncin waɗannan bayin Allah, wallahi tallahi ranar tashin alkiyama matuƙar ba yafe muku suka yi ba, a cikin ladanku, ayyukan alkhairanku da ibadodinku, sai an cire musu ladan cin mutuncinsu da kuke yi. Allah ka gyara zukatanmu. Wannan baiwar Allah Idan abin da ta zo take faɗa ma duniya gaskiya ne, ina 'ya'yanta guda tara nan suke? Ina Abdurrahman ɗin yake, babban ɗanta? Ita ce tafi dacewan ta fito ta kare mutuncin 'ya'yanta bayan sun zama samari, wasunsu ma da iyalansu, ko kuma su ne ya kamata su fito su nemi haƙƙinsu su kare mutuncinta? Ba abin da take da shi na gado ita a cikin dukiyar Malam Albani, ko allura ba ta da shi, ba matan shi ba ce. Allura wannan ba ta da shi a cikin gadon malam. Duk abin da za ta yi, za ta yi a madadin 'ya'yanta ne. Ina 'ya'yan suke? Me aka musu? Me suka ce an musu? Jama'a, ko kun kiyaye wannan? Abu na uku da nake so ku fahimta shine, duk wanda ya saurari wannan bidiyo da kyau, ta ambaci wata yarinya mai suna Fatima, wanda ta ce tana fama da ciwon hanta ko wani abu makamancin wannan, cewa ba a ɗauki nauyinta ba, ko kuma ta je ta faɗa ba a yadda ba. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Wannan baiwar Allah ta zo ta gaya ma waɗannan jagorori tana da lalura a karan farko, kuma an ɗauki kuɗi an bata. Ta dawo a karo na biyu ta faɗa, an ɗauki kuɗi an bata. Laifi ne a karo na uku in kika dawo ce ki kawo dalilai, ki kawo takardun asibitin a gani? Kuma ina so ku sani, 'ya'yan Malam Albani da suke gidan shi yanzu haka, waɗanda ba su yi aure ba, suna gidan shi yanzu haka inda suka gada. Na rantse da Allah, da cinsu, da shansu, da tufafinsu, da maganinsu, da karatunsu, da takalmin sawansu, da hulansu, da hijabansu, wallahi babu abin da ba a musu. Kai kare da karau, yau da globe wannan zai mutu a cikin gidan Malam Albani, wallahi tallahi sai Darul Hadis jagoron nan sun aiko da electrician ɗinsu na makaranta ya zo ya duba wannan globe ɗin, kuma ba da kuɗi a siyo a saka musu. Duk wani abin da ka sani ɗa zai buƙata a wurin mahaifin shi na rayuwa, sanda mahaifin shi ke da rai, wallahi babu abin da ba a musu. Komai ana yi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To abin da ya zo zuciyar mutane shine wai an yi abandoning ɗin yaran ne, an watsar da su, an walakanta su. Har ma gashi tana bayanin wata an damfare ta kuɗi naira 450,000, ta zo ta ce a ba da, an ƙi ba da wannan kuɗin, an ce sai ta kawo takaddan gida a matsayin jingina sannan a bata wannan kuɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa Malam Albani ya yi gamsasshen bayani a duniya kafin ya mutu, cewa wannan makaranta da duk waɗannan gine-gine waƙafi ne Albani ya yi a cikin musulunci, ba mallakan wani ba ne. Har ya buga misali da Sayyidina Umar, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya yi waƙafi da zai bar duniya, sai ya ce Nana Hafsa, ‘yar shi matan manzan Allah, ita yake so ta shugabanci wannan waƙafin da ya bari. A lokacin Sayyidina Abdullahi ɗan Umar na nan, bai ce ya shugabanci wannan waƙafin ba. Ya ce idan ta koma ga Allah, a duba cikin 'ya'yanta ko jikokinta wanda ya dace a ɗauki waƙafin a danƙa masa. Sai ce to ni Albani nawa waƙafin ban yadda ba duk wanda yake ɗana ko ƙanina ko ɗan uwana ko duk wani wanda ke da alaƙa da ni na jini bayan rayuwana a sanya shi a cikin jagoran da za su riƙe wannan. Ya ce ba su a ciki. Ya ce mun duba ne cikin ɗalibanmu na Darul Hadis, muka ga waɗanda suka dace, kawai muka ɗiba muka sanya su a matsayin jagorori, in ba ma nan za su ci gaba. Ya ce amma ba wani ɗana da na yadda in sa shi a cikin kwamitin, ba ɗana ko ɗan uwana da ke da alaƙa da wannan. Abin da malam ya faɗa kenan. Kuma waɗannan mutane da malam ya ce su ya amintu in ya mutu su jagoranci makarantar, alhamdulillah har yanzu su ke jagorantar makarantar. Kuma duk lokacin da Allah ya sa ka ziyarci Zaria, idan ka je ka ce su nuna maka iya inda aikin Malam Awal ya tsaya a lokacin rayuwarsa, wani abu ne da wani abu ne lokacin da Malam Awal kenan shi da kanshi ya yi su, bayan mutuwar Malam Awal kuma Ina ci gaban da kuka kawo ma makarantar? Ka tambaya su nuna maka. Daga ciki, kowa ya san Albani TV. Albani TV an samar da shi ne bayan rasuwar Malam Auwalu ko kuma kafin rasuwarsa? Bayan rasuwar shi. Ka je, akwai tankamemiyar masallacin Juma'a wanda take kallon ginin Darul Hadis na Kainuwa da Shan Allah. An samar da ita ne bayan rasuwar Malam Awal. Sannan akwai manya-manyan project. Waɗannan mutanen, idan ba amintattu ba ne, ba mutanen kirki ba ne, za su yi wannan? Ba za su yi ba. So saboda haka, wannan maganan da ke zuwa kwakwalen wasu na jin cewa an walakanta iyalan Malam Awal, daga cikin waɗanda suke surutan banza, iyayen da suka haife su ma ba sa iya ɗaukan nauyinsu kamar yadda Darul Hadis take iya ɗaukan nauyin iyalan Malam Awal. Wallahi, kuma kai wannan ruwayan daga gare ni, ni ɗan Darul Hadis ne. Kai ruwayan daga gare ni, kuma kai rantsuwa, rantsuwan da babu kafara cikinta. Wasu daga cikin waɗanda suke zagin malaman nan, wallahi iyayensu ba sa iya musu ta fuskan hidima da ɗawainiya abin da jagororin Darul Hadis suke ma iyalan Malam Awal. Da haka ba sa cikin walakanci, ba sa cikin ƙasƙanci, kuma ba sa cikin yunwa da talauci. Alhamdulillahi, suna cikin kwanciyar hankali. Abu na uku, wannan baiwar Allah, me yasa ta fito ta yi wannan magana? Abinda bincike ya nuna shi ne, kun ga waɗannan mutanen da suka yi fira da ita, fasikai ne. Waɗannan 'yan jaridun da suka biyo ta har ɗaki suka yi fira da ita, fasikai ne, in ji Allah madaukakin sarki. Ba mutanen kirki ba ne. A lokacin da suka ji labarin abin da ya faru, har suka ga dacewan su zo su tattauna da ita, su tambaye ta menene matsalan. Tsakaninku da Allah, idan gyara suke nema, kafin su ɗaura wannan maganan a duniya a gani, me ya kamata su yi? Su je su samu jagororin su yi zama da su yanda suka yi fira da ita. Su je su samu jagororin, ga abin da muka ji daga wurin wance, menene gaskiyar magana? Jama'a, ba shine alaman son gyara ba? Amma sai ba su yi ba fa. Sai suka ɗauki maganan kai tsaye, sai suka yaɗa ma duniya. Challenge na farko akan su kenan. Challenge na biyu akan su, har inda gaske su masu ƙaunar Malam Albani ne, suna son Albani, suna son iyalan gidan shi, ai maganan kuɗin da take maganan naira 450,000 ne. Daga garin da suka taso suka yi tattaki suka zo har Zaria, ba za su iya haɗa naira 450,000 su ba da asirance su kashe wutan maganan ba? Jama'a, kun gane? To za ku gane cewa babban burin waɗannan fasikan mutanen 'yan jaridun, burinsu shine su ci mutuncin iyalan Malam Awal, su todarta wannan matan. Yanzu ta walakanta kanta, tana da yara mata a gidan aure, tana da jikoki, tana da yara maza a duniya, suna da mata, su ma sun haifi 'ya'ya. Tun da take ba a taɓa ganin hotonta ba, ba san wace ce uwar gidan Malam Auwal Albani ba. Ta fito duniya, sun sanya ta ta cire niƙabi, ta yi maganganu irin yadda matan 'yan siyasa suke yi. Ta walakanta kanta, ba ta walakanta Malam Albani ba. Da haka tsakaninta da ku Allah ya isa, kun cuce ta. Da ta san illan abin da ta yi, na rantse da Allah, kukan da ta yi a wannan lokacin, za ta koma ɗaki ta yi wanda ya ninka wannan so 100. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, kun san me yasa ta yi wannan maganan? Bayan rasuwar Malam Albani, akwai wasu wanda suke ganin cewa sun fi kowa iyawa a cikin ɗaliban shi, suna ganin sun fi kowa zaƙalƙalewa da barikanci. Da haka sai suke ganin su ya kamata a ba jagorancin Darul Hadis. Ashe Allah ya musu laifi. Kun san laifin da Allah ya musu shine, don menene Allah zai ba da jagorancin Darul Hadis a hannun wasu wanda ba su ba, kuma malamai ne? Kun manta a cikin Ƙur'ani Allah yana cewa narfa'u darajatin man nasha? Kun manta da qulillahumma malikal mulki, Allah shi ke ba da shi ga wanda ya so, ya ƙwace hannun wanda ya so, ya hana wanda ya so? To tunda ba su samu mulkin ba, ba su samu jagorancin Darul Hadis ba, sun lashi takobi. Waɗanda suke sauraro daga nesa, kusan wannan matsala ta cikin gida ba za ku santa ba.
Tun da suka rasa shugabanci a Darul Hadisi Salafiya, kainuwa da shan Allah na Malam Albani, suka lashi takobin sai sun rusa wannan cibiyar. Kuma waɗanda suke jagorancin nan sai sun zubar musu da mutunci a duniya. Wallahi da gaban ba da labari ne, zan ba ku attempting ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da suka yi, amma fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ba su ci riba ba. Duk inda suka billo, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wata wuta na yaƙi na cin mutunci ga wayannan jagororin, Allah sai ya kashe wannan wutan. An daɗe ana fama. Malam Albani ya rasu ko shekara bai yi ba, aka yi ta shari'a a kotu, an ɗiba lokaci mai tsayi ana wannan shari'a. Akwai wanda ya kai ƙara kotu, wai dan shi ya dace ya zama shugaba, ba a bashi ba, kawai ya maka makarantar a kotu. Aka yi ta shari'a, a ƙarshe kotu ta yi watsi da karan. Kun san Malam Albani ya mutu ya bar mahaifin shi a duniya yana raye, kuma ya mutu yana da ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Malam Albani na mutuwa, abin da aka fara shi ne sai aka jigo su, aka ce kar ku yarda da wannan wakafin, ku je ku ce, musamman kai baba, ka ce a baka gadon ɗanka. Kuma Malam Albani gida ɗaya ya bari, kuma gidan na an kacaccala ta, duk wanda yake da gado a cikin 'ya'yan shi da iyayen shi ba wanda ba ba shi rabon shi ba. Wannan kuma abin ya ce ya yi wakafi ne. To Albani ya mutu sama da shekara 10 yanzu, ana kunno wutan bala'i iri-iri don a ga Darul Hadis ta rushe. Kuma wallahi Allah yana kallon kyakkyawan zuciyar mutum da ya assasa wani abu, duk yadda suka da sara ya kai ya kawo, Allah ya hana wannan abin faɗi. Gashi na Suratul Kahfi Allah ya ba mu labarin wasu yara marayu, ya ce wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Nagartan baban baya duniya, amma Allah ya tsare mishi 'ya'yan shi, ya tsare mishi abin da ya bar musu na dukiya, har sai da 'ya'yan suka girma sannan suka gaji wannan dukiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To kyakkyawan niyyar Malam Albani da ikhlasin shi da gwagwarmayan da yayi wurin tabbatar da wannan manufa nasa, in Allah ya so Darul Hadis ba za ta lalace ba, kuma ba za ta taɓa ci baya ba, da izinin Allah gaba za ta ci daga nan har tashin duniya. So saboda haka jama'a kusan wannan. Sannan wannan yarinyar da take magana akan cewa ta yi fama da ciwon hanta ba ba ta kuɗi ba ko waye, ba fa yarta bace. Ita wannan yarinyan uwarta yanzu haka tana gidan, ita ke kula da sauran yaran. Idan da gaske an zalunci wannan yarinyan, da kishiyar mahaifiya da mahaifiya, wa ya dace ya yi complain? Mahaifiya. To ita wacce take maganan ba mahaifiyar wannan Fatiman bace, ba ita ta haife ta ba. Abu na huɗu da nake so masu sauraro su gane, maganar rashin lafiyar da suke cewa ba ma damu da ita akan shi ba, bincike fa ya nuna fa ba gaskiya ba ne. Wani abu ne wanda kawai mutum zai riƙa shiryawa don ya zamo ya mai da wannan hanya hanyar samun abin da zai rayu da shi. Kuma ku shaida ne, idan aka ce za a bar irin wannan wuri kara zube, babu tsari na kiyaye dukiya, ana da ma'aikata sama da kusan mutum 100 a wurin, da me za a riƙa biyan su? Ba abin da za a riƙa biyan su da shi. So to saboda haka waɗannan bayanai a tattakaice ne matuƙa. Masu surutan banza da zagi da cin mutunci, ku shiga taitayinku. Masu neman ilimi kuma kan abun suna yi ne akan rashin sani, to ku ji wannan. Duk abin da kuka gani a wannan gurin drama ne. Waɗannan mutanen da na ce sun so Allah ya ba su mulki bai ba su ba, to su ke komawa kuma su samu wannan matan da wasu daga cikin 'ya'yan Malam Awal su ce ku tada hayaniya iri kaza. Ai ziga ta aka yi, ai ziga su ake yi. Kwanaki akwai bidiyon ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ya tura cewa gashi nan ya zo makarantar baban shi, ya shiga wasu azuzuwa, an zo an kore shi, an yi kaza, an yi kaza, shi ma ya zama malami yanzu, kaza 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 kaza. Rashin kunya ne kawai. Mutanen da suke tare da mahaifinka tun kafin a haife ka, ka buɗe ido ne ka gansu a gaban mahaifinka. Kuma mahaifinka ya ce waɗannan mutanen su ne amintattuna.
Su na gamsu bayan bana nan, duk abin da na bari su gada, su ci gaba da kula da wannan abin, dan na yarda da amanansu. Ka zo ka ma waɗannan mutanen rashin kunya, alaman tarbiyya ne ko alaman rashin tarbiyya? To waɗannan yaran gaba ɗaya wasu ne ke gefe, su ba a ganin su kuma ba a jin muryarsu. Su ne suke ɓata lokaci sai su kira su gefe, a ce yanzu kaga dukiyar nan da a hannunmu take, yanzu kaga baka da motan hawa, baka da gida, nawa kake da shi a banki? Dole ne a riƙa ware muku wani kaso mai yawa duk shekara ana baku, kuna kashewa a banza, kuna jin daɗi, amma an zalunce ku, ba a muku. Irin wannan magana ake nuna musu. Amma kowa ya ga bayanin da shi Abdurrahman ya yi kwanakin baya a Albani TV, kuma an sanya ta a waya tana ta yawo. Ya ƙaryata dukkanin wani zance da ke yawo na cewa ana walakanta su, ana cin mutuncinsu, kaza kaza. Ya ce duk ƙarya ne. Shine kuma babban ɗan Malam Awwal. Jama'a, ko mun fahimta? To duk wani abu na alkhairi ba ka raba shi da masuka da magabta, kuma magabtan nan daga cikin gida ake samu su. Waɗannan mutanen daga cikin gida ne, ɗalibai ne na Malam Awwal. Da zai dawo duniya, inda mutum yana dawowa, a ce mishi da wani da wani su ne magabta game da Darul Hadis, wallahi sai ya yi mamaki a rayuwarsa. To amma Malam Awal baya nan, ubangijin Malam Awal yana nan. Kuma duk wanda ya yi nagari zai gani a ƙwaryan cin tuwansa, haka wanda ya yi na banza shi ma zai gani a ƙwaryan cin tuwansa. So da haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina ziga waɗannan bayin Allah suna zuwa social media suna zubar da mutuncinsu, suna zubar da mutuncin 'ya'yansu. Yanzu akwai abin takaici da ya wuce wannan mata matsayin uwa a wurinmu a ce ta fito media tana wannan magana? Har wasu suna cewa wai yanzu duk ɗaliban Malam Albani a rasa yin gidauniya tsakaninsu, a tara naira kaza, naira kaza. Hidiman da aka yi shekara 11 kana ina? Abin da ake kase musu tun da Malam Awal ya bar duniya kana ina? Wannan makaranta ba su da rabo ko ƙwayan zarra a ciki, in ji Malam Awal. Ba nasu ba ne. Ya ce ba nawa ba ne, ni ma ɗaya ne daga cikin ɗaliban Darul Hadis. Ya ce yanzu ina shugabantanta, ran da ba ni wani ne zai zama shugabanta. Ya ce ba ni da komai, ni ma ɗaya daga cikin ma'aikatanta ne. To babanka ya faɗi wannan, sai ka taso bayan babanka bai nan ka ce kuma wai a canza wannan tsarin, a ɗauki wannan abin a sake shi sakaka. Darul Hadis ba din ta faɗo hannun dattawa mutanen kirki masu amana ba, wallahi daga mutuwan Malam Albani zuwa yau da an manta da Darul Hadis. Amma mutanen kirki ne. Bayan rasuwar Malam Awal, wanda ya zamo ciyaman na wayannan ɗalibai na Malam Awal gaba ɗaya, dattijo ne, bawan Allah, mutumin kirki, Malam Yahaya Allukori. Za ku riƙa ganin shi yana program a Albani TV. Dattijo yana sa glass, yana da furfura, mutumin kirki mai amana. Wanda ya zamo darakta na farko, Professor Abdulgani Abdulrafiu, mutumin kirki mara girman kai, malamin addini, masanin boko, shi ne zamo darakta na farko. Yanzu kuma wanda ya gaje shi a shugabancin Darul Hadis shine Associate Professor Dr. Kabir Abubakar Asgar, malamin da ya zo nan ya mana lecture kwanakin baya. Yanzu shine daraktan wurin. Jagorori irin su Malam Dauda a zahiri, Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su Malam Shu'aibu, Imamu da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su Malam Shitu Abu Uwaisat, Allah ya saka musu da alkhairi. Irin su Malam Umar da ake ce mishi Dawil, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga sunan malamai ne, mutanen kirki masu amana. Wasu 'yan banza ne, 'yan duniya suke so a ba su shugabancin wurin, su zo su kawo duniyanci a wurin. Wallahi waɗannan mutanen da na ambata, duk inda ake gasan kai mutanen kirki, wallahi ka kai su ba za ka faɗi ba. Allah ne kawai yama Malam Albani ilhama ya ja waɗannan mutanen suka zama kusa da shi, kuma ya ce da su na yadda, kuma Allah ya yadda da su, shi yasa Ubangiji ya ba su shugabanci. Har haka waɗannan mutanen, duk wanda ya zage su ya rage musu zunubi ne, duk wanda ya ci mutuncinsu ya rage musu zunubi ne.
Wallahi mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne. Abinda suke a wurin, kai idan ka je wurin, ba mu da yaƙinin za ka iya abinda su suke a wurin. Jama'a, ko mun fahimta? So da haka bakinmu mu iyata daga cin mutuncin bayin Allah. A lokacin da wannan baiwar Allah ta fito ta yi maganganun da ta yi, idan mutane suna son gaskiya, to kafin ka tofa komai a cikin zancen, ka koma ka je ka tambayi ɗaya ɓangaren, ka ce ya haka ya faru. Da haka in ba din ya kama ba, ko ni ba zan yi wannan maganan ba. Mun yi ne saboda waɗanda sun san alaƙar mu da wurin, kuma sun san daga wurin muke. Da haka me gaskiyar labari, yawan bugo waya yayi yawa, yasa na zaɓi in yi wannan magana. Kuma waɗannan mutanen da na ambata, duk wanda ke buƙatan ƙarin bayani, in an tashi ka same ni in baka namban wayan suka kira su. Mutane ne ba su san girman kai ba. Wallahi idan kana hudda da su, za ka ɗauka kai ne malami, su ne ɗalibanka, kuma alhalin kai ɗalibinsu ne na ƙasa. Mutane ne masu tsoron Allah, ba ma tsarkake kowa a wurin Allah, amma abin da ya bayyana gare mu da su shine mutanen kirki ne. Mutanen kirki ne, suna da amana. Baka nan ba ka kira su ka ji daga bakinsu, shin me gaskiyar labari? Wallahi za su gaya maka maganan da idan aka yi wasa ka sake ganin bidiyon wannan matan, sai dai ka tsine mata albarka. Tama ba wannan ba ne burinmu. Ba ma fatan iyalan Malam Awal su walakanta, ba ma fatan wata daga cikin matan Malam Awal wanda ya aura suka rabu ko wanda ya aura suka mishi takaba, ba ma fatan kowa ya walakanta. Na faɗa tun a farko, na ce wannan baiwar Allah matsayin uwa take a wurinmu, domin mata ce ga babanmu kuma malaminmu, jagoranmu. Da haka ‘ya'yanta ƙannanmu ne, dole ne mu tsare mutuncinta. Daga ƙarshe, waɗannan mutanen da suka yi fira da ita, masu gidan jarida wanda ba su bayyana kansu ba, Allah ya san su. In masu shiriwa ne, Allah ka shirya su. Idan kuma ba masu shiriwa ba ne, su ma an ɗauki hayansu ne an biya su don su walaƙanta wato waɗannan malamai namu, kuma su walaƙanta Darul Hadis, Allah ka musu abin da ya dace da su. Kafin su tarwatsa Darul Hadis, Allah ka tarwatsa su. Jama'a, ku taimaka ku ce amin. Domin Malam Albani a Najeriya da Afirka da duniya malami ne wanda duk wanda yake neman ya rusa tsarin abin da ya gina tsawon rayuwar shi, ya kwashe yana neman ilimi da karantar da mutane, neman kuɗi da kuma assasa kuɗin, ba don ya bar ma iyalan shi gado ba, sai don ya gina ma musulunci irin wannan cibiya. A ce yau wasu mutane fasikai su zo suna so su rusa wannan da'awan, ya kamata a sassauta musu? Saboda haka in ba masu shiriwa ba ne, Allah ka musu abin da ya dace da su. Ya Allah, kafin su rusa Darul Hadis, Allah ka rusa su. Waɗannan daga cikin ɗaliban Malam Awal wanda suke bayan fage, suke zugo mutane a zo a tada hayaniya, suke sa ake faɗin ƙarya da gaskiya da sharri, abinda ba haka ba ne, su yaɗa shi a duniya. Ya Allah maɗaukakin sarki, in za su shiryu su tuba, Allah mun fi son a shiryar da su su tuba, su dawo su ci gaba da aikin da suke a lokacin Malam Awal na da rai na ba da guduma a wannan gurin. Idan kuma ba masu tuba ba ne, Allah ka ƙara nisanta su da Darul Hadis kamar da ka nisanta tsakanin gabas da yamma. Allah, in ka nisanta su, Allah ka walaƙanta kalmominsu. Allah kar ka sa su yi wani magana wacce za ta yi tasiri akan Darul Hadis a kunnen masu sauraro ko a idan masu kallo. Allah ka musu abin da ya dace da su. Saboda haka Darul Hadis na Malam Albani, sunan da aka sanya mata ya dace da ita, kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba. Da da shan mutane ne, mawaƙi ya ce ko ruwan ba za a sha ba. Saboda haka Darul Hadis da shan Allah ne, Allah ne ya dasa ta a hannun Malam Albani. Da haka masu suka, masu gutsuru tsoma, munafukai waɗanda ake kiran ku a gaya muku labari ta ɓangare ɗaya, ba kwa binciken ɗaya ɓangaren, ku fito midiya kuna rubuce-rubucen banza, kuna zantuttukan shirme, ta Allah ba taku ba, ba za ku ci nasara ba da izinin Allah. Waɗannan mutane babu abin da za mu faɗa a kansu sai alkhairi. Sannan muna addu'a, Allah ka ƙara shirye da iyalan Malam Albani. Allah ka ƙara shirye da iyalan Malam Albani. Allah ka ƙara shirye da iyalan Malam Albani. Allah maɗaukakin sarki ka shiga lamuransu. Allah ka cire musu kwaɗayin duniya da wasu ke ƙoƙarin sa musu a zuciyansu. Allah ka azurta su da ƙana'a da wadatan zuci. Allah maɗaukakin sarki, wannan mata da ta fito ta yi wannan ɓaraɓarama.
Mamanmu ce, muna roƙonka ya Allah ka shiryar da ita. Allah ka sa ta tuba, ta gane abin da ta yi kuskure ne. Allah ka sa ta fito ta janye. Sannan su kuma jagorori muna musu addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya taya su riƙo, Allah kuma ya azurta su da ƙarin haƙuri a cikin zuciyarsu. Allah ka sa su zama masu haƙuri akan dukkanin cece kucen da za a yi. Ana so ne a provoking ɗinsu, ma'ana a kai su banko su fusata, su to shikenan, tun da abin ma kenan mun cire hannunmu. Ana suna cire hannunsu aka bar Darul Hadis. In wa'ancan 'yan duniyan ne suka zo Darul Hadis ko, wallahi sai an mai da wurin nan hotel. Allah ina gaya muku, wallahi sai an mai da Darul Hadis hotel ko wurin kallon ƙwallo in wa'annan 'yan duniyan suka shigo cikin lamarin Darul Hadis. Saboda haka wa'annan da suke abin da suke yi, dole ne mu riƙa taya su da addu'a. Allah ya shiga lamuransu, Allah kuma ya riko da hannayensu, Allah ya ba su ikon tabbatuwa akan turban da Malam Awal ya kafa su, ya ba su ikon cika burin Malam Awal da yake da shi kafin ya bar duniya. Kuma muna gani juma'ar da za ta yi kyau, Bahaushe ya ce tun daga Laraba ake gane ta. Daga rasuwar Malam Awal, kamar da na gaya muku a baya, ku je ku duba, ku je ku duba, ku ga irin cin nasarar da aka samu a wurin. Allah ya tsare mana imanin. Da haka wannan magana ba wai mutum da ya fito yana kuka sai a ce duk abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Ka je ka bincika dalilin saukan ayan cikin Suratul Hujurat: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka je ka bincika dalilin saukanta. Yawa, da haka mazala ya taba gaya ma sahabbai cewa idan kuka zo gabana, ku daina zalakan harshe wurin kare interest ɗinku. Ya ce ban san gaibu ba, karin ɗauki haƙƙin wanda ba nashi ban ɗauka in bashi mai haƙƙi, kuma ƙwace haƙƙin a wurin shi ba wanda ba nashi ba ne. Annabi ya ce in na yi haka, gobe kiyama za ku shiga matsala, to da an ɗauki haƙƙin wani an baku. To da haka jama'a, mu iya bakinmu, mu iya hannunmu, sannan mu iya wato dukkanin abin da za mu tofa cikin duk abin da muka ga yana tasowa. Allah ya tsare mana imanin, Allah ya datar da mu. To wannan shine tsokaci da na so in gabatar akan wannan qadiyya na ainihin iyalan gidan malaminmu, Malam Muhammad Awal Adam Al-Albani. Allah ka ji kanshi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka sa yana cikin kyakkyawan makwanci. Waɗannan ayyuka na alkhairi da malam ya assasa, muna roƙonka ya Ubangiji ka ainihin sadar da lada zuwa gare shi, ladan da babu ranar da za ta yanke har ran da duniya gaba ɗaya za ta watse a komo zuwa gare ka subhanahu wata'ala. Idan ba a manta ba, a ci gaba da karatun wannan littafi, muna ƙarƙashin sabon matattaran zance na ɗaya wanda muke tattaunawa kan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda mun ji dalilai da malin ya kawo a karan farko tun daga ayoyin Alkur'ani mai girma a wanda suke nuna wajibi ne wato a mutum ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya gaskata shi, ya yi yadda da annabcin shi, kuma yadda shi ne annabin da babu wani annabi bayan shi. To gaba na biyu, saniyar malayic al'adillatun nabawiyatu, dalilai kuma na hadisai wanda suke bayyana cewa dole ne a yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda bai imani da shi ba, idan ya kwanta ya mutu a rashin imani da manzan Allah, wuta zai je, kuma ba ran da zai fita a cikin wutan nan. Imani da manzan Allah ita ce mafita, kuma ita ce wajibi akan dukkanin wani daga cikin wannan al'umma baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam a shafi na 282, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun summa yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nari. Annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma. Annabi ya ce babu wani mutum ɗaya da zai ji labarin zuwa na daga cikin wannan al'umman, yahudiyun wala nasraniyun, ba yahude ne ko ba nasari, summa ya mutu, wannan mutumin ya kwanta ya mutu, walam yu'minu, bai imani ba, billazi ursiltu bihi, da abin da aka aiko ni da shi ba, Illa kana min ashabin nar, face wannan mutumin sai ya zama cikin yan wuta. Duk wanda ya ji zuwan manzon Allah a cikin wannan al'umma, ba Yahude ko ba Nasare ko ma wane ne, ya mutu bai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Annabi ya ce wannan mutumin sai ya shiga wuta, kuma shigan dabaran da zai fita. Allah ka tsare mana imanin. Bayani da sharhi game da wannan hadisi sai mai kowa mai komai ya raya mu zuwa gobe, saboda yanayin lokaci yanzu lokaci ba zai bari mu shiga cikin bayanin ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu.